Nadimin, sai ku wayi gari kuna masu da na sani akan abin da kuka aikata. Saboda me? Ya bayyana cewa abin da aka ce ya aikata bai aikata ba, kai kuma ka je ka aikata masa mugun aiki, ya zama ƙarya. Jama'a, muna gane karatun nan? Wannan karatu yana koya mana mu'amala ta magana, mu'amala ta aiki. Yace maf'ulun bihi qauman kenan, ay khashiyata zalika, ay khashiyata an tusibu qauman bi jahalatin. Me yasa za ku yi bincike? Dan tsoron kar ku aikata wa mutane mugun aiki da jahilci. Halun min alfa'ili, ay jahilin, kuna masu jahilci. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kuna masu dana sani abinda a bisa abinda kuka aikata. Min al-khata'i bil qawmi, ku yi wa al'umma kuskure. Abu daga mutum ɗaya ya zama biyu, ya zama 10, ya zama 100, ya zama 1000, ya zama ƙasa da ƙasa. Jama'a, muna gane karatun nan ko ba ma ganewa? Fatafabbutu fi akhbaril fasadi wajibun. Ba sunna ba, ba mustahabbi ba, kai bincike akan labari na barna wajibi ne, don karka ɗau mataki akai ya zama ƙarya. Yau ɗan adam son tsegumi, son gulma, son mita, son kisisina da sauran miyagun ayyuka a gunwa, a gun ɗan adam, musamman a wannan zamani namu da Allah ya kawo social media. Ko ba gaba, takobi mai kaifi biyu, wuƙa mai kaifi biyu, ko ka yanka rago ko ka kashe alade da ita. Haka wannan harka ta social media take. Ga zamani na siyasa, wani don wani ya ji daɗi, don wani ya ji daɗi, idan ya dinga yi wa wani ƙazafi, sai ka ga duk mutuncin da kake kallonsa da shi, ka daina ganinsa da wannan mutuncin, don ya ɓata shi gaba ɗaya. Jama'a, ana yi ko ba a yi? To duk abin da mutum zai yi, ya riƙa yi wa bakinsa birki. Baki na yanka wuya a shari'a. Shi yasa ake ce za a yi doka ta hana ɓatanci da ƙazafi. In aka yi ta da kyakkyawan niyya, aka bi ta da kyakkyawan tsari, abu ne mai kyau. Don musulunci bai ce ka yi wa mutum ƙazafi ba. In kwa ka yi, to za a maka bulala 80 in ya tabbata. Bulala nawa? 80. Me yasa aka sanya bulala 80? Da duk wanda kaga ya sha giya to zai iya yin ƙazafi. Sai aka bai giya ma bulala nawa? Eh? 40?
A 80?
80? 80? Eh, hankali ya bata, me ba zai faɗa ba. To ƙazafi da sauƙi a gun wanda hankali ya ɓace masa. Saboda haka matasa, ina kuke? Ina kuke? To ai hankali da maganganu. Ka san me zaka faɗa. Kuma ko da an faɗa maka mummuna ɗin, kai ba muhallin ramawa ba ne, sai ku zama daidai. To, in an kawo ma labarin ƙarya na ɓarna, wajibi ne ka bi ka yi bincike. Wa kathirun min al'ummati Man yuridu al-ifsada ma bainaha. Daga cikin al'ummai daban-daban akwai masu niyyar barna tsakanin al'umma. Fa uqala'uha yudrikuna al-umura bil aslah. Amma uqala'uha ay al'umma, mahankaltan al'umma suna riskar al'amura bil aslahi, da abin da yafi kyau. Wai idan an mare ka, to ka yi wa wanda ya mare ka kyauta. Idan aka hana ka abin da ake rabawa, idan Allah ya kaddara kai ne mai rabawa a yau, to ka fara da wanda ya hana ka ɗin nan, don kar ya kare bai samu ba. In yi maka damin kara, kai masa damin gero ko na dawa, ya kaga bambanci tsakaninka da shi? Amma wanda ya ce duk wanda ya min damin kara na itace zan yi masa, to kai ka wuce gona da iri ma. Fa ya baƙat tawazunu, idan aka samu al'umma masu neman gyara a cikin al'umma, fa ya baƙat tawazunu, ma'auni zai zauna lafiya kalau. Mai a tawazunu au au me manufar wannan? La darara wa la dirar, ba cuta ba cutarwa, kowa zai zauna lafiya. Fa hadha hukmun amun fi jami'il azmani wal amakin. Allah ji kamala. Kar wani ya ce ai wannan karatu zamanin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Sai malam ya ce wannan hukunci da ake faɗa maka gama gari ne a kowane zamani, a kowane gari, a kowane wuri. Wa fi ma baina shakhsin wa ahlihi wa abin wa auladihi. Kuma wannan hukuncin yana nan tsakanin mutum da iyalansa, yana nan tsakanin mutum da 'ya'yansa. Kaga ya dace da gida, ya dace da anguwa, ya dace da gari, ya dace da ƙasa, ya dace da duniya. Allah ya sa mun gane. Allah ya ba mu ikon aiki. Wanda aka yi masa mummuna ya rama da mai kyau, in an jefe shi da dutse, ya nemi mulmulan fura mai kyau ya jefa mutum. Fura ba na dunkula fura ba, wanda ya jefe ka da dutse kamar nemi mulmulan fura mai kyau, kuma aka yi sa'a yana jin yunwa, ya ka gani? Sai godiya, sai nadama. Mu je alarama.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم.
Na'am.
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Na'am.
أولئك هم الراشدون.
Fadla.
فضلا من الله ونعمة. والله عليم حكيم.
Da ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Abinda yasa ya ba ku wannan hukunci, wa'lamu, ku sani, ku mu'minai ku sani, anna fikum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hala hayatihi, a lokacin yana da raye, Ana maganan nan ku sani a cikinku akwai manzon Allah. Farji'u ilaihi al'umura, fa'arji'u ilaihi al'umura, kuma yadda al'amura zuwa gare shi. Ya hukumu fiha bi hukumin lahi, zai yi hukunci cikin al'amarin Allah ɗin nan da hukuncin Allah. Fallahu yutli'uhu ala khafayal umuri minkum. Allah yana tsinkayar masa ɓoyayyin abubuwa daga cikinku. Wa ba'da mamatihi aidan, haka kuma bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa fikum bil qur'ani was sunnah. An ce wa alamu anna fikum rasulullah, kace ina yake? A lokacin da yake da rai gashi nan sahabbai na tare da shi, bayan sa ga qur'ani ga sunna. An gane ko? Lihilli ma anabakum min al-mashakil, ko lihalli ma nabakum min al-mashakili. Ga qur'ani ga sunna don warware abin da ya tinkare ku na matsaloli. Fala takhudu fi ma la yarda bihi Allah, kar ku kutsa cikin abin da Allah bai yarda da shi ba. Kenan abin da ya zo muku, me Allah ya ce? Abtafari, idan muna so mu san hukuncin abu, sai mu dubi abin da Allah ya faɗa. Yanzu wannan bishiya da aka dasa ta cikin masallacin nan, ya sunanta mai yawan? Eh? Satellite. To satellite, hukuncin cin ganyen satellite halal ne ko haram? Amma dai ai mun san ma farratuna fil kitabi min shay, ko wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Kenan dai ba yadda za a yi kace ganyen satellite ba shi da hukunci a musulunci. To yanzu mun kaddara ɗaya ba mu san hukuncin cin ganyen satellite ba. To ina za mu je mu nemo hukuncinsa? Sai mu tafi Alƙur'ani. Abu na farko, idan muka samu ƙur'ani ya yi bayani a kai na haramci ko halacci, mu ce hukunci ya ƙare. Matuƙar babu wata aya da ta soke wannan, matuƙar aiki na annabi ko sahabbai radiyallahu anhum bai soke wannan ba. Don ana yin magana ko a faɗi wani hukunci daga baya a aikata akasinsa, ya nuna wancan an soke shi. To idan ba mu samu ba fa, sai mu tafi sunna. A cikin bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hukuncin cin ganyen bishiyar nan ta satellite. Idan mun samu shikenan, in ba mu samu ba sai ina? Eh? A'a, wanne ne farko da ijma'i da kiyasa? Sai mu koma mu ce, shin babu a Qur'ani, babu a hadisi, sahabbai sun taɓa yin wani ijma'i akan abu kaza? Eh, sun taɓa yi, mun warke. Ba su taɓa yi ba, to mu tafi lamba ta gaba, ƙiyasi. Sai mu dawo mu ce, shin ganyen satellite idan aka tsinka aka dafa, aka daka kuli-kuli, aka gauraya, Aka ci, aka ƙoshi, aka sha ruwa, me zai faru? Ka ce maganin yunwa. Na farko kenan zahiri. Shin bayan ya yi maganin yunwa ya haifar da wani ciwo ko ya yi sanadin kamuwa da wata illa? Aka yi bincike gaba ɗaya, ba abin da aka tarar yana yi na illa. Sai mu ce, a to ai ganyen bishiyar satellite a dafa a ci halan ne. Amma da mun tarar da aka ci ya yi sanadin wani ciwo, Allah ya ce ya halatta mana a ɓayibat, ya haramta mana khaba'ith. Sai mu ce to tunda ya haddasa ciwo khabith ne. Shi yasa a Saudiya daga cikin fassarar da suke baiwa taba da ma'ana khabith, sai ga rubuta wannan aya a jikin wurare daban-daban, don akwai tabbacin taba na cutarwa. To Allah ya haranta mana abu mai cutarwa. Ko kuma sai aka tarar da ganyen bishiyar satellite tana bugarwa, tana bugarwa, to lallai sai mu hada ta da giya. Don dama dalilin haramcin giya buguwa. Idan da masu giya za su yi giya sai ta ɓaci musu, sai ta zama kunu ko ta zama tuwo ta daskare, sai a tuka kawai a yi miya. Matuƙar giya ba za ta bugar ba, ai ta lalace wa masu ita kenan. In kunu ta zama sai a sa suga a sha, ba za ta bugar ba. Haka in ta daskare ta zama kamar tuwo sai a yi miya, ba za ta bugar ba. Amma lokacin da ta bugar sai a ce duk abin da aka ci ko aka sha ya bugar, to hukuncinsa hukuncin giya. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba? Saboda haka ana gano hukuncin abu ne a littafin Allah ko sunnarsa ko ijma'in malamai na sunna ko kuma iyasi. Waɗannan abubuwa guda huɗu malamai sun yi ittifaki a kai, kuma sun yi ittifaki cewa na ɗaya ƙur'ani, na biyu hadisi, na uku ijma'i, na huɗu ƙiyasi. Nan ma ijma'i suka yi ittifaƙan. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Amin. Sai ya ce law yuti'ukum fi kathirin min al'amri, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da yana cikin ku, da zai bi ku cikin abubuwa da yawa, alladhi tukhbiruna bihi ala khilafil waqi'i, wanda kuke bashi labari sabanin yadda abu yake. A ce in ka zo, duk wanda ya zo ce wani ya zage ni, ya ce a ku zo a kamo shi a zo a yi masa hukunci. Wani ya sha giya, a je a kamo shi a zo a masa bulala. Wani ya yi zina, a kamo shi a zo a masa hukunci. Wani ya yi sata, a kamo shi a zo a yi masa hukunci. Da a ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana bin ku duk abin da kuka faɗa saɓanin gaskiya, da zai yi haka la'anittum, da kun samu zunubi banda shi. Kun gane jama'a? La'anittum, da kun samu zunubi. La'afimtum dunahu, banda shi. Ithmat tasabbubi almurattabi ala akhbarikum, domin zunubin sanadin da labarinku ya jawo shine zai auka akan ku. Ina fata an gane jama'a. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kawo masa labari aka kawai ce a je a yi hukunci.
Sai an yi bincike. Wanda ta zo aka ce gamidiya ta haihu ba miji ko ta yi ciki ba miji. A ciki zahiri ne gashi nan, ko ba gaba ne? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a riƙe ta ta haihu. Idan ta haihu akwai kokonto a cikin? Babu. Ba a yankewa mai ciki hukunci da zai iya jawowa a yi sanadinta da sanadin ɗan. Ma kashe ta za a yi sai ta haihu. Ko bulali za a yi mata, in aka tarar da cewa bulalin za su sanadin ɗan ko ita, ba za a yi ba sai an samu lokacin da ya dace. Mun gane jama'a? Walakin Allah, sai dai Allah subhanahu wata'ala habbaba ilaykumul imana, ya so muku imani alkamila cikakke, wa huwa ibaratu an tasdiqi bil jinan. Menene imani? Bayani ne na gaskata abu da zuci. Imani a ina yake jama'a? Zuci. Wani zai ce na yi imani, qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Shi imani sai dai a ga alamarsa. Alamarsa me? Aiki mai kyau. Ai wannan mai ƙoƙarin sallah, wannan mai ƙoƙarin kyauta, wannan mai ƙoƙarin sadaka, wannan mai ƙoƙarin zumunci, wannan mai ƙoƙarin kaza, akwai alamar imani tare da shi. Me yasa ka ce alamar imani? Saboda Allah ne ya san abin da yake zuciya, la'alla ba don Allah yake yi ba. Ko babu? Wal iqrar bil lisan, shi harshe tabbatarwa yadda abin da yake zuciya yake yi. Shi ne ake cewa dama magana a zuci take. Shi harshe ya faɗi labarin zuciya ne. A Hausa ana ce labarin zuciya a tambayi mai? Da Hausa. A shari'a labarin zuciya a tambayi mai harshe. Innal kalama lafil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu 'ala al-fuadi dalila. Innal kalama lafil fuadi, lalle magana a zuci take. Wa innama ju'ila al-lisanu, an sanya harshe ne kawai dalilan 'ala al-lisani, 'ala al-fuadi. Shi harshe yana nuna mana abin da zuciya ta kulla ne. Shi yasa ba a kama mu da laifin abin da muka kudura a zuci. Walakin ma ta'ammadat qulubukum. Wal amal bil arkan, da kuma aiki da gabobi. Wanda ya ce na imani da Allah, sai mu ce lallai ka faɗa, zuciyarka ta kudura, harshenka ya faɗa mun ji, sai mu jira aiki. Idan gaɓoɓinka suka aikata aiki ya dace da abin da ka faɗa, sai mu ce da gaske kake yi. Wanda ya ce ya musulunta, lokacin sallah ya zo ya ƙi yin sallah, azumi ya zo ya ƙi yin azumi, ya samu dukiya ya ƙi yin zakka, ya samu damar zuwa hajji ya ƙi zuwa, za mu ce musuluncinsa na gaske ne? Ba za mu faɗa ba. Wa zayyanahu fi qulubikum, Allah ya ƙawata muku imani a zukatanku. Allah muna godiya gare ka. Wanda Allah subhanahu wataala ya sanya masa imani kuma ya ƙawata imanin a zuciyarsa, Allah yana son sa. Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa, kuma ya ƙi muku kafirci da fasikanci.
Allah baya so ku aikata fasikanci, Allah baya so ku aikata kafirci. Alladhi huwa takdhibu, wanda yake shine ƙaryatawa. Wa hadha fi muqabalati tasdiq bil jinan, wanda yake kafirci saɓani ko akasin gaskatawa ne da zuci. Wal fusuqa, Allah yana kin ku aikata fasikanci. Alladhi huwa al-kasabu, fasikanci aiki ne ba kudiri ne a zuci ba. Fasikanci me aiki, kama qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, wa hadha fi muqabalati al-iqrar bil lisan as-sadiq. Wannan kuma sabanin furici ne da harshe na gaskiya. Wal isyan, Allah yana ƙi gare ku na aikata sabo, alladhi huwa al-ma'asi, sabo. Wa hadha fi muqabalati al-amal bil arkan as-salihah, wannan ma yana akasin aiki da gaɓoɓi na gaskiya. Wa qawluhu, faɗin Allah subhanahu wataala, lakin Allah istidraku, istidraki ne, walakin harful istidrak ana hau ana ce walakin harfu istidrak min haythu al-ma'na duna al-lafzi, a ma'anan ba da lafazin ba, li'anna man hubbiba ilayhi al-imanu al-kamilu, wanda aka so masa imani cikakke, ghayara sifatuhu man taqaddama dhikruhu, wato siffarsa wato ta sha bamban da waɗanda aka ambace su ɗin can. Ula'ika, waɗancan mutane, humur rashidun, su ne shiryayyu. Allah ya shiryar da mu. Atta'ibuna ko athabituna ala dinihim, wanda suke thabituna ala dinihim, masu tabbas a cikin addininsu. Fadlan min Allah wa ni'ma, wannan falala ce daga Allah da ni'ima. Ai wannan mazdari ne, wato afdala fadlan da kuma ni'ima. Wallahu alimun, Allah masani ne, bil mu'minina al-kamili imanuhum, Allah masani ne ga mu'minai waɗanda imaninsu yake cike. Hakim, Allah mai hikima ne, fi ma dabbarahu, cikin abin da yake tsarawa, lahum gare su, min jazaihi lahum, na sakamako da yake yi gare su, wa in'amihi alaihim, da kuma ni'imtawar da yake yi wa al'umma gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya?
Ina da tambaya, amma karatun ne tuna min ita ba a asalin cikin karatu.
Bari mu ta sauran mutane. Na'am. Na'am. Je taka.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akramakallah.
To bari wannan yayi.
Na'am, tambaya ta ita ce.
Na'am.
Misali an zo za a ɗaura auren mutum biyu. Masalan ne zan karɓi aure, ni ne wakili zan karɓi auren Hafsa. Wani kuma wani wakilin shi kuma zai karɓi auren Asiya. To da na zo ni, wanda ya turo ni bai faɗa min sunan matar ba. Sannan shi mahaifin shi ma sai ya naɗa wani a gun ko yayansu. Amma shi yayan bai san cewa Hafsa za a aurarwa wane ba wane. To sai na zo na karɓa wakili na, wato Asiya.
Bayan ku ba ita ce matarsa
ba ita bace, wancan kuma ya karɓa wa wakilinsa, aka canza. Sanda aka gama sai mahaifin ya zo ya ce, ah, ku tsaya ku tsaya, ya aka yi ne? Waye wakilin Hafsa? Na ce ni ne. Waye wakilin Asiya? Ya ce shi ne. To ba haka abun yake ba, wannan ita ce wannan, wannan ita ce wannan. To ya za a sake ɗaurin aure ne ko ya ne?
Matukar akwai manufa, ko da lafazi ya zo ba ita ba, amma manufar ita ake nufi, aure yayi.
An san ita ce doguwan nan, gajeriyan nan, faran nan, kazan nan, ko ba gaba sai sunan sai aka yi kuskure, aure yayi.
Amma mu mun san su.
A to wannan kuma harge.
Waliyin bai
To idan kun rude gaba ɗaya kamar yadda ka rude, to shikenan sai a sake siga. Amma in dai an san su, kowace an san sifarta, to wurin suna aka yi kuskure, to yayi. An gane malam? Na'am, Alhaji. Na'am. Za a iya ci, halacce. Kome yanzu ana ce a Maltina, wani ya ce Maltina shi ba zai sha ba, ko? Me yasa ba za ka sha Maltina ba? Maltina tana bugarwa? Sai ce a to me yasa, shin haramun ce? Ya ce a'a. Tana wasa wata illa? Ya ce a'a. Sai a ce to Maltina halacce, sai dai kai in zuciyarka ba ta tana kyamar Maltina, amma kuma ba za ka iya haramtawa ba, ka ce kai kan ba za ka sha ba. Ina fata an gane. Wani kuma ya ce shi dalilinsa idan ya sayi Maltina ya ƙarfafi kamfanin giya. Kamfaninsu ɗaya ko? Wai. To idan ka sayi Maltina ka ƙarfafi kamfanin giya, in haka ne to kishinka na kana so a ruguza kamfanin giya sai ka ƙi saya. Sai mu ce to Maltina ce kawai mai irin wannan sifa, ko kuwa Coca-Cola ma da Fanta da Sprite da waye da waye da sauran abubuwa su ma akwai alaƙar su da ƙarfafa kafirci ko babu? Abubuwa sai su ta yin faɗi, su ta yin faɗi, su ta yin faɗi, har a ƙarshe ka ce kai ba za ka ci komai ba ma. Sai ka shuka gero a gonarka ko ba gaba. Kwanaki da aka samu matsala da wata ƙasa, sai aka ce a ƙauracewa abubuwan da take yi, wanda kaga anan in za a ƙaurace musu ba don haramun ba ne, domin kar mu ƙarfafe su su ci gaba da zaluntar mu. To waɗannan abubuwa suna nan da yawa a cikin bayanai na malamai, wanda muna rayuwa a wannan duniya ɗin, bayan da za ka fita waje daga duniyar sai in ka koma ga Allah. Akwai wani? Na'am. Na'am. Min man yuridu ifsada tsakanin al'umma, zai barna tsakanin al'umma. Ukala'u ne ko fuqara'u? Eh? Eh, me ka gani a gun? Ba sa ba. Ukala'u ne ko fu'ala'u? To me ne a rubuce a wurin? Ainihin ba ta farko, bayan ta farko? Fa'ukala'u. Ko ba ga bane? Fa'ukala'u ha. Ha. Fa'un, ainun, qafun da lam alif, da wawun da hamza a kansa. Fa'ukala'u ha. Da na ƙarshe can. Na'am. Ya daɗe? To bari yayi. Na'am. Akwai abubuwa da an faɗa maka hukun innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun Wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Ya yi shiru akan wasu abubuwa. Idan kana son taka tsantsan, sai ka kyamaci wanda suke tsakanin halal da haram. Karra'i yar'a haula hima, kamar mai kiwo da yake kiwo akan iyaka ko gefen iyaka, yushiku an yarta'a fihi, ya kusa ya auka cikin gona. Amma idan buƙata ta taso ta sa ka ci, to in ka ci kuma baka ci haram ba. Shine maganan da aka yi na aure, cewa shi mutum zai yi aure amma ba zai iya ciyar da matar halal ba, sai dai mutashabihu a cikin Izziya tamu. Shin ya halatta ya auren ya ciyar da matar mutashabihu? Shi yana kwaɗayin ƴaƴa, amma ko bai auren ba ba matsala, ba zai yi ɓarna ba. To zai yi auren don kwaɗayin samun ƴaƴa sannan ya ciyar da matar mutashabihu, aka ce ya fi ya zauna ba auren. Me? Mutashabihu? Eh? Mutashabihu abin da ya kama da halal ya kama da haram. Eh? Ya yi kama da halal, ya yi kama da haram. Shine mutashabihu. Na ƙarshe ko? Kai ne ko?
Shin sharadi ne sai mutum ya zama fasiki ko kuma ba san halin shi ba ko kuma ko da mai adalci ne ya kama magana sai?
Ai mutumin da baka sani ba, ba shi da hukunci a gunka. Lokacin da ya zo da magana, za ka kaddara cewa maganarsa ta iya ɗaukar harshe biyu. Kowaye matuƙar ba bayanin da ne na shari'a ko Allah ko manzo sallallahu alaihi wasallama ko wasu sahabban da annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance, to maganar kowa ta iya ɗaukar harshe biyu. Na ce banda maganar Allah, banda maganar manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kowa ya kawo magana za ta iya ɗaukar gaskiya, za ta iya ɗaukar akasin haka. Wani ba shi ya ƙirƙira a matsayin ƙarya ya faɗa ba, labari aka bashi, ya yadda da labarin, ashe ƙarya aka bashi. Kagan ya faɗa komai kyansa, la'alla zai iya faɗan magana kuma ƙarya ce, amma ba shi ya ƙirƙiro ta ba shi. Na fata ka gane wannan. Alhamdulillah. To. To. Alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, dattawanmu guda biyu suke zama akan kujera, dukansu sun samu jarrabawa ta rashin lafiya. Alhaji Ismail Abuya, ma'ajin kwamitin masallaci, da shugaban kwamitin Alhaji Isiya Gaya. To shi dama Alhaji Isiya yana gida, Allah ƙara masa lafiya. Alhaji Ismail Abuya kuma ya kwanta a asibitin Mai Zare, amma zuwa yanzu an sallamo shi yana gida. Ana fata Allah ya ƙara masa lafiya. Yana addu'o'i ga jama'a da suka yi ta yi masa addu'a, wasu kuma sun samu sun je sun gaishe shi ma, ya ce a yi wa jama'a addu'a, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan muna da mutane da yawa, ɗazu mun je teaching hospital, in ka je gaida mutum ɗaya sai ka gaida mutane da yawa, wasu baka san suna can ba. Allah ya ba su lafiya, Allah ya kare mu, ya ƙara wa lafiyar mu albarka. Assalamu alaikum.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا.